أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم أستغفرك لما لا أعلم. بارك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala yammacin Juma'a 15 ga watan Jumadal Ula shekara ta 1444, wanda kuma shine ya zo daidai 9 ga watan 12 miladiya ta 2022. Karatun mu na littafin Al-Adabul Mufrad na Imam Al-Bukhari, za mu tashi babi na 91, babu la taqul qabbaha Allahu wajhahu. Babin da zai karantar da mu ba yadda a musulunci ka kalli mutum ka ci Allah maɗaukin sarki ya munantar da fuskarka ba. Mummunar addu'a ce da musulunci bai da ita ba. Ka ce wani Allah ya munantar da fuskarka, ko wani Allah ya muzanta fuskarka, ya zanto fuskarka ne ta samu wani kanta a yanayin da ba haka take asalin khilqa, asalin halitta da Allah maɗaukin sarki ya mata ba. Za ka samu damage a fuskar wajen yadda zai zama ba ta gani ko ba ta ji, ko kuma wani abu ya same ta na malkwaɗewa, ko wani abu ya same ta na dameji, to ba a so kawo mutum irin wannan addu'ar, babu kyau. Hadisi na 172. حدثنا حجاج قال حدثنا ابن عيينة عن ابن عجلان عن سعيد عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. أبي هريرة صحابي مايكي صلى الله عليه وسلم yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la taqulu, kada ku yadda ku dinga cewa qabbaha Allahu wajhahu, Allah ka munantar da fuskar wani, Allah ka musanta ka munantar da fiskarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Ibn Hazmin a cikin littafin Al-Muhalla bi Sharh Al-Muhalla da shi da malaman usul suke cewa ka'idar musulunci shine duk lokacin da aka samu hani ya zo daga Allah madaukakin sarki ko daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, asali yufidu tahrim, yana nuna maka cewa wannan abin da aka hana ka haramun ne, sai dai idan an samu wani abu da ya zo ya kawar da shi daga haramci ya maida shi zuwa karhanci. Wani lokaci akan samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo la ta haramci, amma kuma sai a samu wani abin daga manzo Allah ya ƙara zuwa wanda zai nuna wannan abin ba matakin haramci yake ba, yana matakin abin kyama ne. To a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani game da muka sani Allah madaukakin sarki na shar'antawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam na shar'antawa. Allah yana iya cewa kada ku yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da karɓan umarni daga wajen Allah, manzo Allah na cewa kada ku yi. Daga da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu, cikin sa akwai aibi, cikin sa akwai illa. Babu inda dan adam ya tattara kyawunsa gaba ɗaya sai fiska. Ana gane kyawun mutum ne a fuska. A nan kuma Allah madaukin sarki ya sa ababai na girmamawa a jikin ɗan adam. An sa gani wanda har Allah madaukin sarki na daga cikin sifar da yake jingina wa kansa sami'un basir. Allah madaukin sarki mai ji ne, Allah madaukin sarki mai gani ne. Dan adam ma sai aka sa masa wannan jin a fuskarsa, aka sa masa wannan ganin a fuskarsa. Da haka ba a so kawo mutum mummuna da ce Allah ya munantar da fiskarka, ba a so. Hadisi 173. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا ابن عيينة عن ابن عجلان عن سعيد عن أبي هريرة. أبي هريرة الله قال masa da yake cewa la taqulanna, la taqulunna, kada ku dinga cewa qabbaha Allahu wajhaka, Allah madaukin sarki ya munantar da fiskarka, Allah ya muzanta fiskarka, Allah ya maida fiskarka da zanto mummuna.
Wa wajha man ashbaha wajhaka. Kai ba ma kai ba, Allah ya munantar da fuskar kai din karan kanka. Duk fuskar wanda fuskar shi ta kama da fuskar ka, shi ma Allah ya munantar da fuskar sa. Wanda ma yayi kama da kai, to shi ma Allah ya munantar da fuskar sa. Laifinsa shine yayi kama da kai. Fa inna Allah azza wa jalla, dalili a nan shine lalle Allah madaukin sarki mabuwayi, khalaqa adama ala suratihi, Allah madaukin sarki ya halicci annabi Adama a surarsa. Wannan cewa da Allah da manzo Allah yayi, Allah madaukin sarki ya halicci annabi Adama a surarsa, a surar waye? Surar shi Allah din kenan. Shi yasa aka ce kada ka ce Allah ya munantar da fuskar mutum. Allah ya halicci annabi Adama a surar Allah, ko kuma Allah madaukin sarki ya halicci annabi Adama a surar shi annabi Adam din. Wannan gabar ta jawo malamai sun yi fassara kusan guda biyar game da wannan fassarar na me ake nufi da Allah madaukin sarki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa Allah madaukin sarki ya halicci annabi Adam a surarsa. Magana ta farko malamai suka ce ma'anarsa shine Allah madaukin sarki ne kadai ya san ilimin me wannan magana ta kunsa. Babu wani dan adam da ya san me manzon Allah yake nufi da Allah madaukin sarki ya halicci annabi Adam a surarsa, ba wanda ya sani sai Allah. Da haka a surar annabi Adam aka halicci annabi Adam, Allah ne ya sani. A surar Allah aka halicci annabi Adam, Allah ne ya sani. Wasu malamai sun kalli maganar da girman da ke maganar ta kunsa, shi yasa sai ba su sa baki ba, suka ce Allah ne ya san iliminta, ba mu san me take nufi ba. Wasu malamai sun yi ƙoƙari suka ce a'a, Allah madaukin sarki da yake cewa fa inna Allah azza wa jalla khalaqa Adama ala suratihi, Allah madaukin sarki ya halicci annabi Adam a surarsa shine a siffarsa. Kenan Allah madaukin sarki ya halicci annabi Adam alayhi salatu wassalam a siffar wasu surori da suke nuna wasu sifofi na Allah. Allah madaukin sarki ya halicci annabi Adam bisa wasu sifofi, shi ma'anar sura ɗin. Kenan wasu surori da suke nuna wasu surori na Allah, ko da kuwa surorin da shi annabi Adam yake nunawa ɗin ba irin surorin Allah ba ne, saboda laisa kamithlihi shay, babu abin da ke kamanceceniya da Allah, sai dai suna nuna wasu sifofi cikin sifofin Allah madaukakin sarki, ko da ku bai da misali kaman samuwa. Samuwar annabi Adam, kai ka riga ka sani annabi Adam ba zai taɓa samuwa ba ba tare da akwai wanda ya samar da shi ba. Inda a ce zai samu, da tun kafin lokacin da Allah ya samar da shi da ya kamata ya samu. A har yanzu ci gaban da duniya take da shi, da ƙwarewan da take da shi, da wayewa da take da shi, har yanzu bata kai matakin da za ta iya halittar ɗan adam ba. Kenan Allah madaukin sarki da ya samar da annabi Adam alayhi salatu wassalam, wannan ke nuna samuwar shi Allah ɗin, saboda ya samar da ga abin da ake kallo. An gane wasan nan? To shine maganar Allah ya halicci annabi Adam a surarsa. Kenan Allah ya halicci annabi Adam bisa wasu sifofi na Allah. Kaga Allah madaukin sarki samamme ne. Kenan ga annabi Adam ma an samar da shi, kenan samuwar annabi Adam tana tabbatar da samuwar Allah. Yanzu kaga annabi Adam ya rayu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari lokacin da aka halicci annabi Adam alaihi salatu wassalam, an ba shi shekara 1000. Allah ya ɗeban masa zai yi shekara 1000 ne. An halicce shi tsawon shi zira'i 60 a sama, tsawon pole biyu. Da aka halicce shi, sai Allah maɗaukin sarki ya tsaga mishi cewa a duniyan nan zai yi shekara 1000. Annabi Adam alayhi salatu wassalam, Allah maɗaukin sarki ya sa an bijiran masa da 'ya'yansa. Wa idza akhadna min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Allah sarki da ya shafi bayan annabi Adam gaba ɗaya zuriyarsa dukkan mu sai muka fito, musulman mu da arnan mu, kowa ya fito. Ana bijirar da shi, kai ma an wuce da kai ta gaban shi ya ganka, malaiha kai ma ya ganka, Alimu da kai kowa ma ya gan shi. Da aka sai aka zo wucewa sai ga wani ɗan shi annabi Dawud, ya gan shi fari sol.
Sai ya ce, Allah, wannan fa aka ce ɗanka ne. Allah, shekara nawa aka ɗeban masa zai yi? Sai Allah ya ce na ɗeban masa shekara 60 zai yi a duniya ya rasu. Sai Annabi Adam ya ce, Allah, ni kuma nawa aka ɗeba min? Sai Allah ya ce an ɗeba maka shekara 1000 za ka yi. Sai ya ganin shekara dubun da yawa ai. In kai comparing da 60 da Annabi Dawud zai yi, kaga ya multiplying din shi so kusan 14 ko 15. Sai ya ce, ya Allah, a cikin shekaru na dubun a ɗeba masa 40, a ƙara masa akan 60 ɗin shi ya koma 100. Aka ɗebi shekara bin Annabi Adam aka ba Annabi Dawud. Annabi Adam lokacin da ya shekara 960, mala'ikan mutuwa sai ya zo ya ce mu tafi. Ya ce ina? Ya ce wajen Allah za ka mutu. Sai ya ce ai mantawa kai, a cikin shekarun da aka ɗeban min akwai 40 da suka yi, ai dubu Allah ya ɗeban min. Mala'ikan mutuwa ya kuma ya samu Allah ya ce, Allah, ka tura wajen wani bawa da bai san mutuwa. Allah, gashi gashi fa yadda aka yi. Ya ce a ka koma ka tuna mishi cewa ai ya ba wa Annabi Dawuda shekara 40, ya manta ne. Mala'ikan mutuwa ya dawo ya ce a ni ba ai haka da ni ba. Manzala ya ce fanasiya, sai ya manta, fanasiya ummatahu, ƴaƴan shi ma suka zo masu mantuwa. Wajahada, ya fara musu, ya ce shi ba ya ga da shi ba. Al'umma ƴaƴansa ma suka koyi musu. Kaga rayuwar da Annabi Adam ya zo ya a duniya take nuna maka kenan Allah madaukin sarki rayayye ne. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum. Da haka kenan halitta Annabi Adam a surar Allah tana maka a ba wai a sura irin ta gangan jiki ta zati inna Allah ba, la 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 la. Ana maka wasu sifofi da Allah madaukin sarki ya kunshe su, to an ba da wasu irin su ba exactly ba, wanda aka sa a jikin dan adam dan ka gane tunda dan adam ma na rayuwa, to Allah sarki shi ya fi cancanta a ce na raye. Hakan nan al'ilmu, Allah ya san wa dan adam ilimi, faqa kullu dhi ilmin alim. Dan adam an bashi ilimi, inda har kai kana tinkahon cewa ka san 1 plus 1 zai ba da 2, ka san 50 plus 50 zai ba da 100, ka san kaza hada da kaza zai ba da kaza, kana iya karanta Qur'ani, kana iya karanta mathematics, kana iya karanta physics, biology, kana da ƙwarewa wajen kaza, kana gadara, kana da ilimi, to ai wanda ya halicce ka ai ya fi ka ilimi. Shi yasa wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Allah ya ce ai babu wani abin da aka baku na ilimi ma sai dan kadan. Kuma zai yi wuya cikin tsarin Allah ka samu Allah ya tara bawa duka. A ce kowane ilimi a duniya kakkaf wannan yana da shi. Kowane ilimi. A ce at the same time shi likita ne. At the same time in an shiga an tashi tiyata zai shiga ya fiɗa. Ya feɗa mutum, ya cire appendix, ya cire mahaifa, ya cire ɗa yaro, ya cire kaza, ya cire kaza, kuma shi ne orthopedic, kuma shi ne likitan ƙashi, kuma shi ne neurologist, shi ne kaza, duk shi kaɗai zai yi. Kuma sannan idan an tashi gyaran wuta zai je ya haɗa waya, kuma idan an tashi tafiya engineering makanikin mota ne, zai gyara motarsa da kansa. In an tashi gini zai hau sama a miƙa a kafa mai scaffold, a miƙa masa kwangiri da kwano. Duk shi kaɗai. Ya zo ya tafsirin Qur'ani, ya karantar da hadisi, mustala, usul, duk shi kaɗai. Sai ka samu kowa da abin da Allah ya san masa. Kowa a ɓangarensa kuma gwani ne, sai an neme shi rayuwa za ta yi inganci. Lokacin da ginin ka ya rushe, to za ka kira ƙwararre a wannan ɓangaren ne. Lokacin da wani abin ka ya ɓalle, za ka nemo ƙwararre. Da kowa akwai ilimin da Allah ya bashi, tsakura ya bashi, don ka nuna maka cewa kai ƙasashe ne, kai gajiyayye ne. Allah maɗaukin sarki shine mai cikakken ilimi. Ya gaya maka cewa ilimin ma ba ma wanda kake gani ba, alimul ghaib fala yuzhiru ala ghaibihi ahada. Shi Allah madaukin sarki abin da yake fake ma Allah ya san da shi. Wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Allah ya ce ba ma ilimin abin da kuke kallo ba, ilimin Allah ya wuce nan. Abin da yake fake ma Allah ya ce ilimi na ya kai ga haka. Babu wani ganye da za a yi guguwa, ganye ya zubo a ƙasa, Allah ya ce wallahi duk ganyen da zai faɗo Allah ya ce na san da lissafin sa. Duk bushewar ganye idan Allah madaukin sarki za yi guguwar da za ta cire bishiyar, idan Allah ya bai faɗi ba, wallahi wannan ganye bishiyar ba zai faɗi ba. Allah ya ce babu abin da ke ban ƙasa, Allah ya ce na san da shi. Babu abin da ke cikin teku, ƙarƙashin teku, Allah ya ce na san da shi. Allah ya ce kai wannan abin idan ɗanye ne, Allah ya ce na san da shi ɗanye ne. Idan busasshe ne, Allah ya ce a matakin shi na busasshen ma Allah ya ce na san da shi.
Allah ya ce kullun fi kitabin mubin, yana cikin Lauhil Mahfuz. Allah ya ce na riga na rubuta, na ƙididdige shi, babu abin da zai faru wanda ban sani ba, babu shi. Kaga kenan ilimin Allah madaukin sarki ilimi ne tabbatacce, ilimi ne yalwatacce da babu wani tawaya cikin sa. Da aka sai kai dan adam aka baka ilimi dan a nuna cikan ilimin Allah da batsewar ilimin Allah. Da haka Allah ya halicci Annabi Adam a surarsa kenan mai bayyana wasu daga cikin sifofin Allah madaukin sarki, ga ji ma ga gani. Idan kai za a yi magana ka ji, za a yi magana ka gani, za a nuna ma ka gani, to Allah madaukin sarki shi fi cancanta. Shi yasa Allah madaukin sarki cewa sami'un basir, Allah mai cikakken ji ne, Allah mai cikakken gani ne. Kaula binta Ta'alaba ta kawo karanta wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da Allah ya ba mu labari ƙarƙashin surat ziharin nan. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allah sai ce sami'un basir. Kaula ta kawo ƙaran mijinta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya aure ta budurwa. Yanzu gashi ta haifan masa yara, ta tsufa, kuma mijinta ya mata zihari. Zihari shine ka ce idan ka sake takan mata kaman ka taki mahaifiyarka. Anti alayya ka zahari ummi. A ƙa'idar zihari a jahiliya, idan mijin mata ya mata zihari, ba shi ba aurenta, kuma ma ba zai aure ta ba. Haka za ta zauna ta rayu ita kaɗai, ta mutu ta kaɗai, wa da hala sharika laha. Nana Aisha take cewa lokacin da Haula take ba da labari, danga ce kawai tsakaninmu. Tana gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam magana ƙasa ƙasa, tace wata kalmar ma bana ji, wata kalmar bana ganewa. Take kawai sai muka ga wahayi ya sako manzon Allah, Allah ya sako da karsami Allah sautul mujadala, karsami Allah qala tujadika fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasmu tahawurakuma. Kaga kenan shi yasa a ƙarshe Allah ya ce Allah sami'un, Allah yana saman al'arshin sa, saman saman bakwai, amma suna kes a ƙasa, Allah ya ji kuma ya gani. To kaga kenan kai jinka wani abu da ke nuna maka cewa wata sifa ta Allah ta ji ta yi fintin kauma jinka, amma sifar jin Annabi Adam tana nuna wata sifa ta jin Allah. Kina Allah mai ji ne, babu wanda zai ce Allah bai ji, amma sai dai ka gane jin ba irin naka ba, ba irin nawa ba, ji da ya dace da shi Allah da zatin Allah ba mu sanya yake ba tunda bai gaya mana ba. Hakan nan maganin sa yake, hakan nan magana. Dan adam dai gashi yana magana, to haka Allah madaukakin sarki na magana. Annabi Musa alaihi salatu wassalam yayi magana da Allah. Allah sarki ya ce Annabi Musa ya tara mutanensa, aje da su miƙati wajen ganawa da Allah. Suka yi suka ji maganar Allah, ba ma Annabi Musa ba, su ma mutanen Banu Isra'ila sun ji maganar Allah, suka ce kai, mu bayan ji din to muna so kuma mu gan shi. Yasa manzo Allah ya ce ba wanda ya haƙuri irin haƙurin Annabi Musa, ya ce dan wana Musa ya haƙuri. Sun ce suna so, Annabi Musa ya ce na magana Allah, suka ce to shikenan, su ma suna su yi magana da Allah. Aka kai suka ji maganar Allah, suka ce to mun ji maganar, muna so mu gan shi, muna so mu gan shi. To haka kenan Allah madaukin sarki na magana. Allah ya magana Annabi Musa magana sosai. An gana da shi a dusun dur, an bashi at-taura cikakkiya full. An gane? Gashi ya magana da Annabi Musa alayhi salatu wassalam a dusun duwa. An gane? A lokacin da ya taho daga birnin Madyana, ya ce matarsa inni anastu naran la'alli atikum minha biqabatin aw ajidu 'ala an-nari huda falamma ataha nudiya ya Musa inni ana rabbuka. Maganar Allah ce ba mala'ika ba. Fakhla'na alayka, cire takalmanka, innaka bil wadi al-muqaddas tuwa, kana wani kwari mai albarka mai suna Tuwa. Allah ya ce ana ikhtartuka fastami' lima yuha. Allah ya sake masa magana, innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattaba hawahu fatarda. Allah ya sake shawo ma tilka bi yaminika ya Musa. Ya Musa, me a hannunka na dama? Qala hiya asa, ya ce Allah sanda ta ce. Atawakkau alaiha, ina dogara a kanta, wa hushi biha ala ghanami, ina da tumakai da awakai, Allah ina kado musu ganye suna ci. Qala alqiha ya Musa, Allah ya sake cewa Musa jefan da sandarka. Annabi Musa ya jefar, fa idza hiya hayatun tas'a, sai ga ta macijiya tana ta yawo.
Allah ya sake cewa khudha, ɗauke ta ya Musa. Ka gane? Duk wannan maganan an yi ne fa da Allah sarki Annabi Musa. Allah ya ce to idhhab ila fir'auna innahu tagha. Allah ya ce ya Musa, ka tafi wajen fir'auna yayi girman kai. Annabi Musa ya ce rabbi shrah li sadri. In ba da Allah suke magana ba, da wa suke magana? Da ce rabbi Allah yalwata min kirjina. Da wa suke magana in ba da Allah ba? Yace ya Allah, kin da Allah yake magana, wa yassir li amri, Allah ka sauka min al'amurana, wa hal uqdatan min lisani, Allah daure da ke jikin harshe na, Allah ka kunce min shi, yafqahu qawli, Allah dan idan na ji ina wa'azi su fahimci magana ta, waj'al li waziran min ahli, Allah ka sanya min mataimaki a cikin dangina. Sai pointing wanda yake so Haruna akai, wa na Haruna. Allah sai ya ce qad utita su'ulaka ya Musa. Allah sai ya ce ya Musa, duk tambayar da kai an riga an baka. Shi yasa malamai suka ce babu wani dan uwa da yawa dan uwa goma ta arziki a duk tarihin duniya irin goma ta arzikin da Annabi Musa ya wa Haruna, annabta ya nema masa. Wanda yake tabbatar maka kenan Allah madaukin sarki na magana. Yanzu kai maganarka take nuna cewa wanda ya halicce ka fa kenan, in kai zaka yi magana, wanda ya halicce ka shi ya fi cancanta a ce na magana, amma ba irin maganar ka ba. Nasal Usaimin ya ce magana ce tana ɗauke da harafi da sauti, amma ba irin yadda kake jin magana ta nake jin maganar ka ba. In dai ba halafazi ba ne, ba harafi da sauti ba ne, da yaya Annabi Musa zai gane maganar da Allah yi? Allah ya sa mun fahimta kuwa. Don haka da nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya halicci annabi Adam a surarsa kenan. Allah ya halicci annabi Adam da wasu sifofi wadda sifofi na Ubangiji a tare da annabi Adam dan su bayyana ga ɗan Adam ya gane cewa Allah mai sarki na ɗauke da wayancin sifofin ko da ku bayar da ɗan Adam ba ne. Sannan malamai suka ce wannan sifofi da Allah maɗaukin sarki ya ajiye a jikin ɗan Adam, da ji da gani, ilimi, rayuwa, kaza, ba a babin kyauta Allah maɗaukin sarki ya baka ba. Ka riƙe wannan maganar. Allah bai baka su a babin kyauta ba, Allah ya baka ne a babin amana. In kyauta ne, babu wani abu na ƙalubale da zai biyo baya. Ba za a baka kyauta kuma a zo ana ma hisabi kan kyautar da aka baka ba. Idan yanzu na baka kyauta, zan zo kuma ina alƙalanta kan na baka kyauta kai kaza? A'a. Dan haka Allah ya baka ne ta fuskar amana. Shi yasa Allah yake ce mana inna aradal amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insan innahu kana zaluman jahula. Allah ya ce hakika mun bijirar da amana masammai da kasai da duwatsu, suka ji tsoro na karɓan wannan amana dan abu ne babba. Dan adam sai ya ce shi ya ji ya gani a bashi. Allah ya ce dan adam kana zaluman, mai yawan zaluntan kansa ne, jahulan, mai jahiltan lamura ne. To da haka tunda a fuskar Abbas, sai Abdullahi dan Abbas ya ce wa fi sam'i amanatun wa fil basari amanatun wa fil yaddi amanatun wa fil rijli amanatun. Yace kai wa fi kulli shay'in amanatun. Dan Abbas ya ce jinka amana ne. Shi yasa Allah ya ce inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah ya ce da jinka da ganinka da zuciyarka, Allah ya ce wallahi dukkan sai mun tambaye ka akan su ranar kiyama. In dai da ba amana bace kyauta aka baka, ba za a ma tambaya ba. Amma da shike amana ne, shi yasa za a tambaye ka akan amanar da aka baka. Ko da iyalinka da matanka da yaranka, shi yasa za a ma tambaya saboda amana ne. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dan amana aka baka matanka da yaranka, shi yasa za a tambaye ka. Inda kyauta ce ba za a tambaye ka ba. Da haka wayannan sifofi da Allah ya sa a jikinmu suna nuna wasu irin su ne Allah mai sarki ke ɗauke da su, duk da ba irin namu ba ne. Da haka ana so dan adam kenan, tunda sifofin nan suna nuna wasu alama na sifofi da Allah madaukin sarki ma na tare da su, kamata yayi dan adam ya aiki da su fi mardatillah, abin da Allah ke so, kada ya dai amfani da su a abin da zai fisatar da Allah, saboda Allah bai baka su dan ka fusatar da shi ba. Wayannan sifofin da Allah madaukakin sarki ya sa a jikinka, kada ka manta akwai wani wanda yana neman su ruwa a jalla, Allah ya hana shi. Mai makaho yawa Allah, Allah hana shi ido. Walle fi yawa Allah? Kai da Allah ya baka idan, nawa ka ba Allah ya baka idan? Da gurgu Allah ya hana shi kafa, Kai me ka fi shi Allah ya baka kafa? Hakan nan kuturu, hakan nan kurma, hakan nan bebe, hakan nan mutumin da a rayuwarsa baya jin ɗanɗanon komai a bakinsa. Akwai mutumin da Allah haka ya yi shi, kan harshensa babu wani test da yake identifying. Yadda ka san ka sha ruwa, duk daɗin girki da magi da onga da kori da madish da duk abin da zai siyo a dafa, yadda ka san yana shan ruwa ko yana cin biski, haka yake cin miyar. Yana cin ta dai yunwa na damunsa, amma baya jin zaƙi, baya jin ɗaci, baya jin bauri, da shayi da hararrabi da maɗaci da maina duk ɗaya ne a wajensa. Hakan na akwai da Allah ya shi baya jin ƙanshi. Akwai mai turaren da na san shi baya jin ƙanshi. Inda ya turare ba za ka ce masa ji wannan kaya sai dai ka ga mu sunansa, wallahi baya jin ƙanshi. Yace bai taɓa ji ba tunda Allah tunda uwarshi ta haife shi. Ka gane? To kenan kai da Allah madaukin sarki ya baka wasifofin, kamata ya ka gode wa Allah, kai aiki da su wajen abin da zai faranta wa Allah, ba abin da zai fisatar da Allah ba. A fassara ta uku, wasu malamai suka ce Allah madaukin sarki yana nufin amanar da ya daura mana a cikin Qur'ani ne, su ne abin da Allah yake nufin ya halicci Annabi Adam akan surarsa. An ya halicci Annabi Adam ala suratihi shine amanoyi da Allah madaukin sarki ya ba mu da kuma ababan da Allah madaukin sarki ya kallafa mana aikace aikace a cikin Qur'ani. Akwai abin da zaka samu Allah ya ce mana mu yi sallah, mu yi azumi, mu yi zakka, mu yi kaza, mu yi kaza. Wayannan ayyukan amana ce a hannunmu, Allah ya ce mu bayar. Dukiya ta Allah ya sa kuɗina ya kai 2,200,000. Kuɗina ya kai nisabi. To amana ce Allah madaukin sarki ya bani in ɗauki 1 bisa 40, 40,000 da wani abu in ba da zakka. An gane? Yanzu wannan bayarwar da nake yi a zahiri ni na bayar, amma Allah ne ya bayar. Idan na ɗauki kuɗi na baka, ni na baka a zahiri haka, amma asalin bayarwan Allah ne baka. Shi yasa Allah ya ce anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi. Allah ya ce ku ciyar da abin da muka ɗaura ku wakilci a kansa. Dukiyar da kaje kai fafutuka, kai gumi, kai zufa ka tara, Allah ya ce mu muka baka, wakilci aka baka. Matanka ka ba su nasu, ƴaƴanka ka ba su nasu, makwabta ka ba su nasu, ibn sabil ka bashi nashi, makwabci ka bashi nashi, dan uwa, mama, baba, kaka duk ka ba su nasu. To wannan bayarwan da kake yi, shi Allah halicci Annabi Adam a surarsa. Kai dan Adam gashi mai bayarwa ne, kenan wata sifa ce ta Allah ta bayarwa, sai aka ce an halicci Annabi Adam akan sifar shi ma yana bayarwa. Mun gane fassara ta uku? Fassara ta huɗu da malamai suka yi shine da Allah ya ce inna Allah fa inna Allah azza wa jalla khalaqa Adam ala suratihi. Allah wa sarki ya halicci Annabi Adam a surar shi Allah, malamai suka ce magana ta huɗu. Amma surar Allah din ba wai yadda kake ganin kan nan da kanka da bakinka da hancinka da idanka, wal iyazu billah, a ce haka sifan Allah take, la ba haka ba ne. Sai dai Allah madaukin sarki ya jingina cewa ya halicci Annabi Adam a surar Allah din dan girmama shi dan Adam din. Kamar da Allah ya ce naqatullahi, taguwar Allah, Baitullahi, ɗakin Allah. Ai ba wai Allah yana shiga ɗakin yayi buƙatar ɗakin da kake buƙatar ɗaki ba ne. Ba wai taguwar Allah na buƙatar da taguwar kamar da kake buƙatar da taguwa ba ne. A'a, abin da ake nufi shine tashrifan, dan girmamawa da darajawa da kambamawa. Shi yasa aka ce taguwar Allah, ɗakin Allah, dan girmamawa. Nan ma dan girmama ɗan Adam sai aka ce Allah halicci Annabi Adam a surar da ka kai ɗan Adam ɗin. Allah halicci Annabi Adam a surar shi Allah dan girmama ɗan Adam, kuma abu ne mai daraja. Allah da kanshi yake cewa laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah ya ce hakika mun karrama ɗan Adam, wa hamalnahum fil barri wal bahr. Allah ya ce mun ɗauke su sun yi tafiya, suna tafiya kan doron ƙasa, suna tafiya cikin tekuna. Allah ya ce nan mun azurta su da kayan marmari, kayan ababai masu daɗi. Kai ne zaka ci ayaba, ka haɗa da apple, ka bi shi da mangoro, ka tike ƙarshen da kankana. Duka kaɗai fa. Kuma a gabanin nan wani abinci ka ci wanda mutumin da yake waje ma ƙanshin abincin ya dame shi. So da daɗin tuwon, ƙanshin ya yi ƙanshi. Duk ka ci wannan, Allah ya baka ruwa, shi ba mai sanyi mai kashe haƙori ba, shi ba mara sanyi ba da tana ka ji ka ya gallabe ka. Allah ya baka ruwa matsakaici ka sha. Da haka duk wata nima da Allah madaukin sarki ya maka, ya maka ne saboda ya girmama ka.
Akwai tattauna tsakanin malamai game da ɗan adam da mala'ika wa ya fi daraja. Bayan an yi doguwar muhawara, Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya kawo doguwar muhawara. Bayan ya gama ya ce magana mafi inganci shine ɗan adam ya fi mala'ika daraja, saboda ɗan adam an sa mishi taklifat, an sa mishi do and don't, yi kar ka yi. Sannan kuma Al-Azim Al-Abadi a cikin Latin Aunul Ma'bud, sharhin Sunan Abi Dawud, yake cewa a rana, a 24 hours, mala'iku ɗai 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 guda 17 suke wa kowane ɗan adam hidima a 24 hours. Wanda yake ƙara maka darajar ɗan adam. Ka gane Hausan nan? To a nan shi yasa Allah sarki ya ce ya halicci Annabi Adam a surarsa, saboda ka gane girman ɗan adam da darajarsa. Wasu malamai suka ce a Allah sarki ya halicci Annabi Adam a surarsa, shi surar Annabi Adam ɗin ake nufi, ba surar Allah ba. Lamirin yana komawa ne kan shi Annabi Adam. Suka ce yadda kake ganin Annabi Adam, Allah ya halicci Annabi Adam a surarsa, yadda kake ganin shi zira'i 60 a tsaye, to haka Allah ya halicce shi a wannan surar. Ba irin ka ba da za a haife ka jariri, kana girma kaɗan kaɗan kaɗan, ka zo ka fara rarrafe, ka zo ka fara zama, ka fara zama kai, ka fara rarrafe, ka fara tata tata, ka fara tafiya, kana tafiya, kana girma, kana girma, har ka zo matakin da za ka Sidratul Muntaha, girman ka ya ƙare. Daga nan ka fara kuma da baya da baya da baya da baya. A shi Annabi Adam ba haka aka halicce shi ba. An halicce shi ne a surar zira'i 60 cak a tsaye. To shine ma'anar hadisi. Wanne kuka fi gamsuwa da shi? Na ƙarshe? Kuka ce na ƙarshe. To wannan shine maganganun malamai game da shi wannan hadisin, saboda ya ɗan tada ƙura kaɗan dan kalmar da ke cikin lamirin na komawa zuwa ga waye. Wannan yake nuna maka kuma rushewar Charles Darwin theorem, the law of evolution, ko cewa asali the beginning of human being, asalin root na ɗan adam ya yi starting from the Big Bang theory, cewa wannan akwai aya Qur'ani: awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fa fataqnahuma. Allah ya ce shin ba su gani ne, kafirai ba su gani da cewa da sama da ƙasa a ɗamfara suke a waje guda? Allah ya ce fa fataqnahuma, sai muka ɗaye su, muka ɗaye sama ta ƙasa, muka bar ƙasa yadda take. Allah ya ce muka buɗe. To daga nan, daga Big Bang theorem, sai kuma suka taso da maganan law of evolution, cewa asai dan adam daga duwaiba ya fara daga wata ƴar dabba, duwaibatun, bai ma kai a ci masa dabba ba, ƴar dabba hakan nan. Sun ce root ɗinsa ya fara daga wata ƴar dabba, wani ɗan ƙwaro da bai wuce kwarkwata ba. Wannan ƙwaron, saboda ɗan ababen da wannan ɗan taɓo da yake cikin ƙasa ya ƙunsa, dabba sai take ɗan girma. Wannan ƙwaron yana ɗan girma, yana ɗan girma, sai ɗan girma kaɗan, sai ya canza, ya canza, daga nan baya ya kumbure kumbura, sai kuma kwaɗo. Daga ya koma kwaɗo, ya girma, ya girma, ya girma, ya ɗan yi tsayi, sai ya miƙe, sai ya koma ƙadangare. Daga idan zama ƙadangare, yana ɗan girma, sai aka gani akwai a familin ƙadangarun ma akwai species kala kala, akwai wane, akwai species kala kala. Da haka daga nan ɗan adam sai ya ɗan tafi, sai ya zamanto biri. Daga ya zama biri kawai, sai ya jelar shi ta faɗi. Da jelar shi ta faɗi, shikenan sai ya miƙe. Wannan a lissafin su ana maganan wani abu ne kusan 2 million years back. Da wani carbon dating aka iya gano abin da ya faru 2 million years back. Ancestors na asalin ɗan adam wai chimpanzee ne, chimpanzee ne. Asalin kakannin kakanninka chimpanzees ne, birrika ne wayannan gwaggon biri din. Dan sun gane a jikin semen na chimpanzee, a jikin maniyin gwaggon biri, sun ga akwai element da ya tarayya da nan da akwai compound da a jikin maniyin biri akwai, a maniyin ɗan adam ma akwai. Sai suka gano cewa to tunda suna da similarities a jikin sperms ɗinsu, to kenan root ɗinsu ɗaya ne, kenan kakan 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 su ɗaya ne. Tambayoyin da malamai suka musu: me yasa ba a taɓa ganin wani biri jelar shi ta faɗi ya kuma mutum ba? Ba a taɓa gani ba a duk wannan shekarun, a shekara dubunnai, babu wani bincike da aka taɓa gani yau kadangare ya rikide daga kwaɗo ya kuma kadangare, kadangare ya rikide ya kuma wani abu, ya rikide abin ya kuma biri. Ba a taɓa gani ba. To da yaushe aka tsaye da wannan transformation ɗin, cewa daga wannan stage ɗin za a canza kuma wancan stage ɗin? Daga yaushe aka daina? Ko ka fahimce ni kuwa? Da haka wani abu ne suke faɗa, alƙawlu alallahi bila ilmin ne, shiga gonar Allah ne. Dama ba wanda zai wannan tunanin sai wadda arni ne. Yadda da wannan tunanin kafirci ne.
Ka rusa ayoyin Qur'ani gaba ɗaya cewa Allah madaukin sarki ya halicci ɗan adam ne da tabo, ya halicci annabi Adam da tabo da turbaya, aka busa masa rai. A duk wayannan ababen da duk Allah ya baka labari, dare ka tashi ka rusa shi da Charles Darwin theorem. Wanda shi karan kanshi ma da yawa daga cikin wanda suka zo yan evolution sun so sun kalubalance shi sosai. Da yawa sun ka kalubalance shi kan ababen da ya cire guda 14 na abin da theorem ɗinsa ya kunsa. Sun ababen 14 da yawa sun yi fatali da shi cewa wannan ba dare ba ne, wannan ba dare ba ne, wannan ba dare ba ne. Babi na 92, babu liyajtanibal wajha fi darbi. Babin ana so idan zaka daki bawanka ko zaka daki ɗanka ko zaka daki koma waye, ka kauce wa fiska. Ba a so ka taɓa fuska. Daga nan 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 duka kar ka taɓa. Hadisi na 174, haddathana Khalid bin Makhlad قال حدثنا سليمان بن بلال قال حدثني محمد بن عجلان قال أخبرني أبي وسعيد عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Abi Hurairah Allah ya kara masa da yake cewa idza Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza daraba ahadukum khadimahu, mazala ya ce duk lokacin da ɗayan ku zai daki bawansa mai masa aiki a gida, falyajtanibil wajha, mazala ya ce to ya kaurace wa fiska, ka kauce wa fiska, fiska ka kaurace mata. Me yasa malamai suka ce? Saboda karrama wadda Allah ya wa fiska. Idan har wannan ka kaucewan, ka kauce fiska, malamai suka ce wani abu ne a babun wajibi, dole ne kaucewa fiska din, umarni annabi ya baka. Fawul nan fawul amri ce, umarni manzo Allah ka kaucewa fiska. Kenan sai suka ce dukan fiska da zaka wa dan adam, suka ce haramun ne. In har a babun horaswa da babun haddi an hana a daki fiska, to a babun ladabtarwa shi ya fi cancanta a kaucewa fuska. Lokacin da aka kamo wata sahabiya za a je a jefe ta yi zina, mata ce ta zo annabi sallallahu alaihi wasallam da ciki, ta ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na yi ciki, ka tsayar min da haddi. Manzon Allah ya ce kin taba aure? Ta ce na taba aure. Manzon Allah sai ya ce to ki koma gida, waye waliyinki? Ta ce wane wane. Annabi ta kira shi, aka kira wakilinta. Manzon Allah ya ce ga wannan na sa ta a hannunka, ka tafi da ita, ka kyautata riƙe ta. Zaman da za ka yi ta kar ka ga ta yi laifi, za a tsayar mata haddi, ka riƙe ta hannu bibbiyu, ka kyautata mata iya kyautatawa. Idan ta haihu sai ka kawo min ita. Ta haihu, kafin ma a kawo ta ɗauko ta kawo kanta wajen manzon Allah. Ta ce ya Rasulullahi, na haihu. Manzon Allah ya ce ina ɗan? Ta ce gashi nan. Manzon Allah ya ce ki je ki shayar da shi har sai ya wadatu daga nono sai ki zo. Manzala yana ta mata ƙofa ne ta je ta tuba, ta nemi afuwar Allah, ta nemi yafiyar Allah, Allah sai ya yafe mata. Ta je ta shayar da yaro, yaro ya fara cin abinci da kanshi, ta ƙara dawowa da kanta. Ta ce ya manzo Allah, ɗan nan nawa. Wasu wata riwaya ma tana cewa da ta zo kwana sai ta bashi gurasa a hannu, ce riƙe kana ci. Ta ce ya manzo Allah, ga yaron nan yayi wayo, kaga ma da gurasa a hannun shi da kanshi yake cin abinci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani ita wannan matar ta himmatu da tsir mata haddin laifin da ta aikata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira sahabbai ya ce to ina waliyin nata? Aka ce to ka ɗauki ɗanta ka je ka riƙe shi. Manzo Allah ya ce aje ya tsaye mata haddi. A lokacin da za a tsayar mata haddi, manzo Allah ya ce za a jefe ta ne saboda ta taɓa yin aure. Akwai aya da wasayyibu asayyibu wasayyibu asayyibu wasayyibatu idza zanaya fajliduhum albattatu jaza'an bima kasaba nakada, tana cikin suratul Nur, aka shafe ta. Sai Ibn Abdul Bari fada cikin littafin Salis Iskar, juzi na 4, juzi na 7, juzi na 10. Diya wayannan maganganu a cikin Annasikh wal Mansukh. Dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aje a jefe ta. Amma a jefe tan ma da za a yi, manzo Allah yake cewa ku kauce wa fiska wajen dutsen, kada dutse ya taɓa fuskarta, iya jikinta zuwa ƙasa, iya nan duwatsu za su tattaɓa fuskarta, waje ne mai daraja, kada duwatsu ya taɓa. Kaga yanzu ana ababun haddi annabi ya ce a kauce wa me? Fiska. To idan arbabin haddi an ce a kauce fiska, babun ta'azir, horarwa, shi kamata a ce a kauce wa fiska. To idan har wannan an ce a kauce fiska, kai da zaka ladabtar da bawa, zaka ladabtar da yaro, kai yafi kamata a kauce wa fiska.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa a kaucewa fiska. A wata riwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin Bukhari, manzo Allah yake cewa idan kuna faɗa da mutum, dambe kuke yi, kowa ya fusata, a naushe naushen da za ku yi, manzo Allah ya ce to ku kaucewa fiska. Gashi faɗa muke yi, na kama bulo sai na tuna a fuska ce Annabi hana, sai in da shi ƙasa. Eh, a to Annabi ya hana faɗa, shi ma laifi ne, ya hana dukan fuska, laifin sai ya zama biyu. A wata manzo ya ce ko faɗa ne. A wata shi yasa manzo ya ce za qatala ahadukum akahu, idan ɗayan ku yana faɗa da ɗan uwansa, manzo ya ce falyajtanibil wajha, Annabi ce ya kauce wa duka a fuska. To wannan zai baka mamakin ƴan dambe da za ka ga su fuskan ma suke nema, ga kirci ga wane ne, fuskan ma ake nema. Eh, oh, shi ne pointin. Eh mana. Ka gani? Amma faɗan gaske Annabi ya ce a kauce fuska. Duk yadda zaka fusata da dambe, faɗan gaske ake. Annabi ce kar ka hannunka ga fuska. To ballantana kuma a ce faɗan ma na gangan. Wai daga an gama ka kada mutum ya kada ka, zaka fita waje ya zuba ma ruwa ka zuba a kanka, ku sare rigar ku tare, ku kama hannu ku fita kuna hira, kai wani amma wannan naushin da kamun faɗa ji zafin sa. Duk a wasa ne, ta yaya zaka taɓa fuska? Allah ya sa mun gane. A malamai suka ce shi fiska a duk jikin ɗan adam, suka ce babu inda yake latif, very sensitive irin fuska. Kowane kashi a jikin ɗan adam idan ya karye ana iya maida shi ya gyaru ya koma, banda laka ko ta bata koma ko suka to duk kashin da ya karye a fuska baya komawa. Idan aka karya ma kashin nan, to sai dai a dan ma magudi magudi, a dan nuna temporary arrangement haka nan dai ka rayu, fuskar kare ta koma gefe haka. Very sensitive. Sannan kuma suka ce a nan ne kyawun ɗan adam yake. Ko mace za ka aura, idan mamarka ta ce ma akwai 'yar ƙawata wance, je ka kalle ta. Idan ka je ka dan Allah cewa za ka yi ki zo da niƙabi ki buɗe min kafa ki da hannunki? A sai dai kana tsoron ka faɗa hannun masu bilicin da yawa, shi yasa ka fara ta nan dan ka tabbatar da saman ma lafiya. Eh, ina cewa fara ce su alkai da ma na san ka san faraye, ka je ga can duk an cuce ka, sai an zo aure ka gane ashe Indiya gwaza ne. Ba dai ba matsala ba? Ba koyi ba? Yawa. Ko ka kula da fanta ne? Eh, sai ka ga komai cip cip, sai ran da ta buɗe hannunta sai ka ji ba za ka iya riƙe kanka ba. Eh, wani bawan Allah yana zuwa wajen wata yarinya da zai aura. Fuskar ta masha Allah farasol. To amma sai wani bai daure masa kai. Har an zo dab aure bai taba ganin ko da wasa in za ta zo hira hannunta da socks, kafarta da socks. Ci to har an zo aure ya fuska ne ga ta fara. Sai ya fara sensin wani abu, anya kuwa? Sai ce mata addinin musulunci mazala ya ce mana mace dukanta al'aura ne, in banda tafukan hannayenta da tafin kafarta da fuskarta. Da haka ina son ga tafin hannunki. Ta ce a'a. Ya ce a'a, to ai hadisi ne manzon Allah ne ya ce an ba mu dama mu kalli tafin hannu nan da nan mu kalli kafa. Ta ce a'a, ba ta yadda ba. Shikenan sai ya ƙyale ta. Rana ɗaya ce miƙo min abu. Sai miƙo abin, sai ta sako ta cikin hijabin haka. Ranan ku ya hura wuta ya ce sai ya ga hannunta. Wallahi al'azim. Ta ce in ya ce wallahi sai ya gani. Idan bai ga hannunta ba yau za a fasa magana auren nan. Condition na a bar magana auren ta ci gaba, an biya su da gyanyi komai. Condition na maganan ta ci gaba shine ga hannunta. Da ya ga da gaske, ta ga da gaske yake. Wallahi al'azim da ta buɗe hannunta, ashe Allah madaukin sarki ya mata baiwar baki. Allah ya mata baiwa na baki. Ashe kawai abin a iya fuska ne. Hannunta masha Allah baka ce wulik. To yanzu kaga mutumin da ya fada hannun irin wayannan, lokacin da ya je wajen wata, ai yanzu aka tura shi ba fuska zai je fara kallo ba. Oh, ya sha bulala. Eh, cewa zai ta fara nuna masa hannunta tukunna.
Da kafarta. Sannan duk wani ya mutsi ya biyo baya. Eh, kaga ba sai ya ga fuska ta masa kuma za a samu matsala daga ƙarshe ba. To haka mata suke su maida maka mun ba mu da wayo. Mu ma kuma da gudunmawar mu. Kowa ya ce sai fara, sai fara, sai fara. Ha! Wata haka ta gaya mun tace malam ku kuka samu, nace mu kuma muka yi. Tace malam kun ce sai fara, nace a'a ba mu ce sai fara ba. Akwai wani aboki na tare muka karatun Qur'ani da shi. Wallahi farin bafulati ne da kasan Balarabe. Amma a rayuwa sai ce kyamar farin mace yake. Da zai yi aure sai da ya samu ma yarinyar da bakin ta shine ne yake. Allahu akbar. Eh, ra'ayi ne ai. Akwai da shi baka yake so. Wanda ko fara yake so. Eh, amma dai da yawa dai mun dan fi son fara faran haka ne. Eh, wani abu ne a jikin jinin maza. Sun dan fi son farar. Eh, to shi sa manzo Allah ya ce a kaurace fuska, saboda idan ka ba kuma idan ka daki mutum a fuska ya zo da tsautsayi ka ji mai rauni, to wannan raunin zai taba kyawunsa har ƙarshen rayuwarsa. Idan mace ce ba za a taba wayar gari ka mayar mata valunta da kalalatan mata ba, da haka wannan abin zai taba kominta na rayuwa. Hadisi 175 haddathana Khalid قال حدثنا سفيان عن ابي الزبير عن جابر قال مر النبي صلى الله عليه وسلم بدابة قد وسم يدخن من خيراه. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya zo wucewa wajen wata dabba. A wata riwaya jaka ce ko jaki. An masa sakiya, an sa ƙarfe a wuta, yayi jajawur. Mai jakin sai ya ɗauko wannan ƙarfen jajawur, ya zo ya samu fuskar jakin yana ɗana mai haka, yana ɗana masa haka, yana karta fuska. Zafin wutar da ake ɗana wa jakin a fuska yasa yake fitar da hayaƙi ta hanci. Wallahi alazim, manzo Allah da ya ga haka, qala annabi, manzo Allah sai ya ce la'ana Allahu, Allah ya tsinewa man fa'ala hadha, wanda aikata wannan abin majakin nan, Allah ya tsine masa albarka. La yasimanna ahadul wajha, manzo Allah ya ce kar wani ya ƙara yin sakiya lalas ko sakiya shine na aska, lalas shine na wuta ba, sakiya na wuta. Manzo Allah ya ce kar ne ƙara yin sakiya da wuta a fuska, kar a ƙara yi. Wala yadribannahu, manzo Allah ya ce kar wani ya ƙara dukan fuska daga yau. An ga har a dabba haramun ne kai. Akwai riwaya cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fuskar dan adam ba a yadda a mata zane ba. Annabi ya hana zane a fuska, manzon Allah ya hana. Manzon Allah ya ce ba a yadda kai zane a fuskar dan adam ba, ba a yadda ba. Da dabba manzon Allah ya hana. Sai dai a gangan jiki idan a babin neman lafiya ko neman magani ne, to yanzu wannan ya zama larura, babu komai. Babu larura, babu komai. Kawai ka zo ka samu fuskan mutum kamar da ta kamar bayan ƙwarya, kamar su zane guda 99. Ayya ta'aba. Kaga Gobirawa mana. Abin wanzamin mu hadda mugunta a ciki. Kar ka manta fa lokacin da yake irin wannan abu fa yaron fa yana jadi ko suna ba a masa ba. Zai sa shi ya dinga cak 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 ya faro tun daga nan sai ya zo har kansa. Bayan ya gama ya zo gaban nan yayi ta yayi ta yayi ta yayi. Haka fa. Ai gwandama mutanen mu nan da suka tausaya yara su musu guda tara. Suka tsaya a tara. Eh, wani yaran sai an musu bakwai, a musu ɗaya biyu uku, ɗaya biyu uku, a zo nan a ja wani ƙato na mugunta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, mazala ya hana a tsaga fuskar ɗan adam, fuskar dabba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Amma idan a gangan jiki ne waje ya ja ruwa, a yanka a cire ruwa, a cire jini, a cire diwa, a wannan babu matsala, larura ne. Waje ne an yi magani, an yi magani ya ki warkewa, manzo Allah ya ki Allah ya sanya magungunan ku a cikin magunguna guda uku. Ya sanya warakar ku a cikin magunguna guda uku. Manzo Allah ya ce al'asil zuma. Manzo Allah ya ce sai kuma abin nan sakiya shine wuta da habbar sauda ko habba. Manzo Allah ya ce amma sai dai ni ba ni son sakiyan nan, saboda abu ne da ya shafi wuta. Za a sa ƙarfe ne a wuta. Wallahi in aka ɗona ma a fada ya cuyi, wani ya taɓa gaya min cewa an masa a baya, nuna min wajen Wajen ya tashi ya kai tudunsa, ya kai tudun kusan fensirin nan. Muna magana hadisi ne, ya ce ai shi wa shari shahidin min ahli hani. Kan shi ne yake ciwo. An yi magani ko kan bai daga aka kai shi gindin gada, aka samu wani ya ce a an yi magani ya ce to akwai magani da za a yi na ƙarshe, za a datse jijiyar da take kawo jini makan. Ya sa ƙarfe a wuta ya jajawur, ya ce a juya min shi. Aka juya shi, ya ce wallah mutumin nan ko a kwalarsa kenan ina riƙe min shi tas. Ya ce yadda ka san an sa ƙarfe waje cui, ya ce yadda ka san zai zawo. Wannan faɗan ƙarfe ne aka ɗan sa ɗan wani waje a jikinka, wutar mata duniya. Ta yana ga ɗan adam zai iya juran wutar lahira? Kisa Allah ya ce ai ba za mu iya ba wutar lahira. Allah ka sa ba ɗan wuta nan. Maza Allah ya yi mata tufin Allah tsini, ya ce Allah ya tsine masa albarka. Tsinuwa fa irin ta bakin manzo sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim.